Al'amarin Maryam kashi na ɗaya da biyu, wato 12. Ya siyo shi har 500. A taƙaice dai gashi kuwa sai da aka kai ruwa rana kafin ya siyo mata shi a 500 ɗin. Gashi na fita zo ta ba da shi kyauta lokaci ɗaya, 500 fa. Yana dawowa ko sannu da zuwa bata yi masa ba, ballantana ta bar shi ya ci abinci. Ta ce, "Ka siyo min Always ne?" In ta yi magana cikin sigar rashin mutunci da wulakanci don kar ya ce mata ba zai siyo ba. Ya kalle ta a kaikaice ce, "Amma dai zaki bari in ci abinci in huta ko?" Ƙara tsuke fuska ta ce, "Babu abinci a gidan nan domin na yi baƙi sun cinye, kuma kafin na ɗora wani ka dawo." Ya jinjina kai cike da ƙosawa da halinta, domin ba wannan ne karo na farko da take masa haka ba. Ya ce, "Ba shekaran jiya na siyo miki ba? Ta ƙare kenan?" Cike da isa ta ce, "Na ba da ita ɗazu kyauta, domin ko da kunya a zo a ganni a wannan ƙatoton gidan na kasa ba da kyautar ledan Always. Ai kamata ya yi ma a dinga sayo mini sinki guda saboda ƙawayena." Ya ce, "Oke, hakan ya dace ki kenan." Ƙwarai kuwa, to kin yi daidai. Ala tilas ya je sayo mata ya dawo mata, domin in ya ƙi siyowa idan ya zo mata sun dinga yi kenan, ko sun dinga yi ko ina tana ɓatawa da jini. Daga ƙarshe ma dai da ta ga bai ɗauki abin da muhimmanci ba, sai ta zauna kan cinyarsa ta ɓata shi da jini suna fi ‘yan iska. Don haka ya saurin tashi ya je ya siyo mata kafin ma ta haramta masa zama a gidansa saboda ƙazantar jini, domin shi Allah ya yi sa da ƙyanƙyamin jini. Ranar Alhamis suka tashi cikin tashin hankali. Faɗan in faɗa da suka yi da Nafisa ba kaɗan ba, yana faɗa tana maida masa kamar ba su ne masoyan junan nan da suka shafe shekaru suna soyayya ba. Dalilin faɗan su kuwa shine Nafi ta ce ya sayo mata kaza, ta daɗe bata ci kaza ba. A faɗanta rabonta da kaza tun na daren amarci a wannan ƙatoton gidan da take ciki, ga uban gida amma a ce wai ba ta yi watanni bata ci kaza ba. Kamata ya a ce za ta yi farfesun kaza, ta yi breakfast da rana ma ta ci. Ta yaya hakan zai min daɗi? Su shafa manya an ga kaza sai wage baki ake yi. Shikenan dai. Kamata ya a ce kullum za ta yi breakfast da kaza ta ko farfesun kaza, amma sai ta yi watanni bata ga kaza ba, duk wannan makeken gidan kuma mijinta na da kuɗi. Ba zai yiwu ba wallahi. Naman kasuwa ma sai ta kwana nawa, haba dan Allah. Abin ƙi da wanda ya sa abinka da wanda ya saba faɗan baƙar magana, nan kuwa yana faɗan haka Nafisa ta taso masa kamar za ta dake shi, tana masa wani ɗin kar ya ƙara sa gidansu a cikin rashin mutuncinsa, domin idan ya kuma za ta yi masa rashin mutunci babba. Da haka ya tarkata ya fita saboda kar ya zauna zuciya ta zuga shi ya je ya ɓaɓɓalla ta a yi ɓatacciya. A kasuwa da tunani ya ini yana mamakin halin Nafi. Shi dai a halin yanzu a iya zaman su bai san haka halin ta yake ba, ashe lambu lambu ce ta yi masa. Ko da yake ƙawaye ke zuga ta, wata zuciyar ke faɗa masa babu wasu ƙawaye, halinta ne haka, ta ɓoye masa ne sai da ya aure ta. Wannan shine ana zaton wuta a maƙera aka same ta a masaƙa. Yana zaton riƙaƙƙun 'yan mata masu ilimi irin su Maryam a gunsu ake samun fitsara da rashin kunya, ashe dai abin ba haka yake ba. Sai gashi ya samu a gun ƙaramar yarinya wadda ko secondary school bata gama yi wucewa ba. Abin da bai taɓa tsammani ba, a da ya ɗauka zai iya juya Nafisa yadda yake so ko kuma ya mata irin aƙidunsa, sai ya ga labarin ya sha bamban, domin tun kan aje ko ina Nafisa na neman fin ƙarfinsa. A haka ya yi ni da tunani a kasuwa. Da daddare da ya dawo ma bata yi bacci ba, babu abinci, a cewar ta wai ya ɓata mata rai, saboda haka ba za ta yi girki ba. Gurin mai shayi ya je ya ci indomi, da yake tsohon jarababbe ne, a wajen kwanciya sai da ya nemi haƙƙinsa. Cewa ta yi, "Ai ko baka isa ba, baka ban nama na ci baka zo ka mutsutsuke min gaba, aikin banza, jarababben banza kawai, wanda baka san komai ba, sai idan dare yayi ka zo ka danne ni, ƙiri-ƙiri ka hana ni cin kaza, sannan ka zo ka ci min nawa kazar, ai ba zai yiwu ba." Dole ya haƙura. A wannan daren haka ya gama yanke shawaran abin da zai yi, domin ya gaji da rashin kunyar Nafisa da iskancinta. Gashi ta fara hana shi haƙƙinsa, shi kuma ba shi da juriya a wannan fanni. Dama kuma cikin yunwar abin yake, domin san baya gamsuwa da Nafisa ya ce yadda yake samun gamsuwa da Maryam.
Ya saba da zagaye-zagaye inda zai samu ya yi abin da zai zagaye da dama ya gamsu da Maryam, amma Nafisa sai ya yi 2 zuwa 3, sai ya yi 2 zuwa 3 kafin ya samu gamsuwa. Lamarin Nafisa kam dai ya zo wani yanayi. To a halin yanzu ta ma ƙi yadda ya yi 2 zuwa 3 ya samu gamsuwan ɗin, domin ta ce ita fa ba shinkafa ba ce da zai ta sa su gabanta haka sai ka ce wani mai. Ya yanke hukuncin dawo da Maryam zai yi, domin ya fara gane kuskurensa na saurin rabuwa da ita, saboda haka zai dawo da ita ta zame masa ruwan kashe gobara a duk sanda ya buƙata. Ita kuwa Nafi zai ci gaba da ajiye ta a matsayin matar so, ya ci gaba da haƙuri da halinta, har yanzu yana son ta, don san tsakani da Allah yake mata, ita ce dai ta rufe shi. Don haka ko gida ba zai haɗa ta da Nafisa ba, kar ma ta ga abin da Nafisa take masa ita ma ta ce za ta kwaikwaya. Wani gidan daban zai kama mata a kusa da na Nafi. Yana kaiwa nan tunaninsa farin ciki ya lulluɓe shi. Ya fara hango su shi da Maryam cikin yanayin auratayya. Ya san zuwa yanzu ta nemi maganin ciwon ta na sanyi, sannan kuma ga ta da ƙaramin ciki. Ya san zai shana ƙwarai, don Maryam yar baiwa ce, ko babu ciki a gare ta akwai ruwa tsundum. Sai yanzu ne ya je yana son cikin jikinta kuma yana son ganinta da cikin. Ya san zai yi matuƙar kyau a jikinta, don komai nata mai kyau ne, ɗan renin hankali kawai. Da wannan tunani bacci ya ɗauke shi, cike da mafarkin Maryam ya kai ga ɓata wandon shi sai da ya kai shi ga wanka. Ganinsa da Nafisa ta kansa a jike ne, inda ya gabaki ɗaya ta fahimci wanka yi, ta sa masa harara tare da cewar, ɗan anace ɗan akuya, wato mafarki kai. Bai kula ta ba saboda baya so ta ɓata masa yanayin da ya tashi na farin ciki da shi. Daga masallaci kuwa sallan asuba gidansu ya wuce domin ya je ya kai kukansa ga abbansa a sai a masa bikon Maryam. Wannan takaitacce kenan a cikin littafin al'amarin Maryam, ko kuma in ce rayuwar Maryam, kashi na 1 da 2, wato 12. Lallai kam rayuwa dai sai a hankali tun ba a je ko ina ba. To mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance a cikin rayuwar Maryam ɗin. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. To alhamdulillah, barkanmu da dawowa cikin labarin rayuwar Maryam ko kuma al'amarin Maryam. Ƙarfe 7 saura kwata, wato 6:45 na safiya a gidansu ta masa, ya sha shaddan farasal da ‘yar ciki da babbar riga, ya dankwafa hula tamkar wani kansilan ƙauye. Ƙauyen ma Abujan Maƙurna. Har cikin ɗakin abban su ya shiga, inda ya samu Abba yana nan, Umma tana haɗa wa Abba shayi. Ya tsugunna har ƙasa ya gaishe su. Abba ya gama shirinsa tsaf, da alama dai fita zai yi. Badaru ya ƙara sunkuyar da kai cikin sigar lallashi da neman alfarma ya ce, Abba, dama na zo ne akan dan Allah a taimaka mu je mu dawo da Maryam. Na janye sakin da na yi mata, na ga gara ta dawo mu ci gaba da zama ta haihuwa ɗakinta kawai zai fi. Na huce da fushin da nake da ita. Umma ta zaro ido ta ce, au, dama Maryam ɗin ciki gare ta amma ka sake ta, shine baka taɓa faɗa mana ba. Wannan yaro ka jawo mana abin kunya wallahi. Ba ƙaramin abin kunya ka ja mana ba, da mun san tana da ciki da mun rinka zuwa duba ta. Ya ɗan yi murmushi na alamun samun nasara sannan ya ce, ku yi haƙuri Umma, a lokacin raina ne a ɓace, shi yasa ban faɗa muku ba. Ta ce, eh, yayi kyau ma hakan, yaro yaro ne, baka san wuta ba sai ka taka. Yanzu kuma da zaka dawo da ita, ka manta da zagin da kace tana yi maka da cin mutunci ne? Yanzu duk ka manta da wannan? Ka je babu abubuwa shikenan yanzu ka ce zaka dawo da ita? Me yasa haka? Me yasa kenan? Duk abubuwan da tana yi, abubuwan da take maka ta sauya su ne? Kai dai baka ji daɗi ba. Duk ran da ka kuma sakin wata mace ba Maryam ba, wallahi daga ranan ka canza uwa ba ni ba, domin ni ba zan zama uwar mai aure sake ba. Abba ne ya gyaran murya ya ce, tunda dai yayi kuskure kuma ya gane kuskurensa shikenan. Ita Maryam ɗin ai na san yanzu ta yi nadamar abin da ta masa. Yanzu zan je dawaki ɗaurin aure, insha Allahu ba zan kai sallar Juma'a a can ba. Zan je in samu kawun kan faɗa masa, idan ya so muna dawowa daga masallaci mu wuce da shi mu je gidan su Maryam ɗin. Badaru ya dinga murmushin farin ciki sai Yake ji a ransa kamar ta dawo ta gama, domin haka ya ce, "Abba, ina ga gobe kawai su dawo da ita. Yanzu zan je na samu inda zan ajiye ta a can gurin Nafi kafin in sama mata gida." Abba ya ce, "To haka yayi, bara in tashi kar na yi rana." Bayan komawarsa gida ne inda yake shingida yana tunanin Maryam, har limshe ido yake yi idan ya tuno da sweet moment ɗinsu. Ya gama tsara cewa ɗakinsa da yake ciki zai ba wa Maryam kafin ya samu gidan da zai saka ta a ciki, ba zai ƙara sakinta ba, zai zauna da ita ko da baya son ta saboda buƙatarsa kawai. Yana cikin tunani ne Nafi ta zo ta dangwarar masa da baƙin shayi Lipton da biredi, inda ta ce, "Gashi nan babu madara." Bai ce mata komai ba sai dariyan da yake mata a zuciyarsa. Tana masa kallon biri, yana mata kallon ayaba, domin ba zai faɗa mata zai dawo da Maryam ba sai dai ta ganta. Ya ƙudurce a ran shi suna dawowa daga gidansu Maryam ɗin zai je ya mata shopping na komai da komai ya kawo mata ita kaɗai. Nafi kuwa za ta je a salansa, domin ya gaji da ɓarnan da Nafi take masa. Kamar yadda Abban Badaru ya tsara ya alkawarta, haka kuwa suka yi. Tare da Baffa suka yi sallah a masallacin Juma'ar gidan sarki. Daga nan ne ya bi Baffa gida akan za su yi wata magana mai muhimmanci. Baffa daga jin hakan ya san maganar ko ma mecece ta farin ciki ne. Zuciyarsa ta cika da farin ciki ba kaɗan ba. Abba tare da ƙaninsa da Baffa suka ci abinci a gidan Baffa. Kuma dama al'adar Baffa kenan, duk ranar Juma'a a gida yake zama. Bayan ya dawo daga sallar Juma'a to ba zai ƙara fita kasuwa ba. Bayan gama cin abinci suka labarta wa Baffa makasudin zuwansu da kuma saƙon Badaru na mai da Maryam a gobe. Kun ji fa kamar wata ‘yarsa. Har da labarin cikin da Mimi take da shi sai da suka faɗa wa Baffa. Babu wani nuna za'inta ko kuma damuwa ko kuma tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro ko kuma tsawatar wa ɗan Badaru don kar ya kuma yin abin da ya nan gaba. Baffa ba tare da ya komai daga ciki ba ya yadda da komin Maryam gidansa. Da Allah ku dubi irin wannan lamarin fa iyaye. Ku yi duba da kyau da yanayin da ake ciki inda ake wulaƙanta ya mace. Ba dole ba ne fa, yana da kyau ku san abin da ya kamata. Dan namiji ya yi wa mace sakin wulaƙanci, bai kamata kawai a ce za a maida ita ba ba tare da an san dalili ba. Saboda idan aka yi hakan zai ji daɗi, ya san in ma ya ƙara sakinta ba zai sha wahalar dawo da ita ba. Nan fa suka gama komai bayan sun sha hiransu cike da nishaɗi da jin daɗi da kuma tabbacin gobe ana magariba za a zo a tafi da Maryam. Suna tafiya Baffa ya shiga gida misalin ƙarfe 3 na yammaci. Tun daga tsakar gida ya fara kwala wa mama da Mimi kira har sai da ya buɗe falon sai shige ciki bai fasa kiransu ba. Mama ne ta fito ta zo ɗakin sai ce, "Maza ki je ki kirawo mini Maryam," da fara'arsa, inda ta je ta taso Mimi da take bacci. Umma da antina jin kiran da Baffa ke yi wa Mimi da mama kuwa ya sa su ma suka fito suka shigo zuwa ɗakin Baffa tamkar an gayyace su. Domin kuwa sun san tun da ya kira Mimi wata sai ta taso, in ba haka ba zai iya yin sati bai kira ta ba. Ya Jafar ya shigo gidan a halin yanzu, zuwansa kenan daga Kaduna, ya zo ƙarshen sati kuma yana yawan zuwa gidan a halin yanzu saboda Mimi ne. Jin kiran da Baffa yake mata ne yasa ya tsaya daga gefen kicin ɗin kusa da ɗakin Baffa domin ya ji dalilin kiran da ake mata. Bayan sun isa ne babu wanda ya lura da zuwan Jafar. Baffa ya kalle su ya ce, "Umma, mama, anti," sai kuma Mimi da take gefe ɗaya. Ya faɗaɗa fara'arsa tare da farin cikinsa haɗi da cewar, "Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya sani tunda abin nan ya faru nake addu'ar Allah ya sa a daidaita. To Allah dai maji roƙon bawa ya amsa. Yanzu Alhaji Inuwa da ƙaninsa suka zo mini da zancen mai da auren Maryam da Badaru, domin Badaru da kansa ya ce ya janye sakinta koma ɗakinta. Don haka Maryam sai ki shirya kayanki, gobe zai zo da almuru ya ɗauke ki. Ba sai na ce miki komai akan aurenki ba, idan aurenki ya mutu to kar ki dawo min gidana." Mimi ta zaro ido jin abin da Baffa ya ce, wai Badaru zai mai da ita ko kuma ya mai da ita. Ta juya ta kalli inda mamanta take da nufin ta yi magana, don ita ba za ta iya cewa Baffa ta gama idda ba. Nan kuwa mama ta magantu, "Alhaji, wani irin kome kuma? Ai aure ya riga ya ƙare tunda yau kwanan Mimi 6 da gama iddar Badaru." Baffa ya daka wa mama tsawa tare da cewar, "Fadima, kar ki ka mini zancen banza mana, yarinyar da aka ce tana da ciki ne zaki ce wani ta gama idda? Wani irin gama idda kuma?" Mama ma cikin ɓacin rai ta haɗa.
Ta haɗa rai cikin shirin ko ta kwana, duk abin da zai faru ya faru. Umma ta yi saurin sa musu baki a maganar da cewa ciki kuwa akwai shi, domin kuwa mu ma mun san da ciki, sai dai idan Fati ce ta jagoranci. Ai maganar ta ta katse ne sakamakon wani lafiyayye hargitsatsen zazzafan marin da mama ta watsa mata. Abin da ya mugun bata mamaki kenan, domin ko da wasa mama bata taɓa hararanta ba, yau kuma gashi abin da ya kai ga hakan. Abin na shirin canzawa. Nan ta ja baki ta tsuke saboda kar girmanta ya zube. Babba shi ma ganin mama ta yi fuskan shanu ne tana hararan mama ya sa ya bar maganan ciki. To shikenan, duk da haka akwai mafita, bara na kirawo Alhaji Inuwa su zo da daddare a ɗaura aure ya wuce da matarsa. Mimi da mama suka kalli juna a razane, ta ɗago kanta cikin dakiya ta ce, "Babba, kar ka kirawo shi, na riga na gama auren Badaru, insha Allahu. Allah ya haɗa kowa da rabonsa na alkhairi." Babba ne ya taso cike da hargowa ya ce, "Ke ki kiyaye ni fa, aure dole dai ki koma. Kina zaton akwai wanda zai aure ki ne idan ya ji abin da kika yi wa tsohon mijinki ya sake ki a wata 5 da aure? Kin sa ana gani na ana zagi na a gari, ana yi da ni kamar ni ne, kamar ni a ce ina da bazaura a gidana. Kin je kin ɓata min rekod ɗin gidana, saboda haka dole ki koma gidansa a yau ba sai gobe ba." Ba tare da shayin komai ko shakka ko tsoro ba, zuciyarta ta gama bushewa, ta ɗago da idanunta cike da ɓacin rai ta ce wa babba, "Ba zan koma ba wallahi babba, ko me za ka yi ba zan koma ba, saboda ni kaɗai nake na san wahalar da na sha a gidansa." Babba cikin ɓacin rai shi ma ya ɗauke ta da wasu irin marika guda biyu, ji kake kau kau, tare da cewar, "Ni ne zan ce ki yi abu Maryam ki ce ba za ki yi ba? Lallai na yadda Badar ya yi haƙurin zama da ke, kuma wallahi sai an maida auren ku a yau, idan ya so ni da ke na ga wadda ya haifi wani." Idan ta cike da ɓacin rai jajir saboda zafin marin da babba ya mata, ya sake ta sake dagowa ta kalle shi ta ce, "Wallahi la'azim babba ba zan koma gidansa ba, ko kashe ni za ka yi ba zan koma ba. Da in koma aurensa gara in bar ma gidanka da kake magana a kan shi, in shiga ko duniya ne ya fiye mini." Umma da anti da suke gefe suna kallon abin, tun abin na burge su har ya koma ba su tsoro, suka zaro ido domin a yau Mimi ta shayar da su mamaki. Babba kuwa bai yi wata wata ba ya tashi ya sa hannu ya rufe Mimi da duka ta ko'ina. Nan fa jini ya fito ta hancinta, haɓo ya ɓalle mata. Mama kuwa ganin jini na zuba hancin Mimi ne ya sa ta rintsa idonta, zuciyarta na ta farfasa da ƙuna yana kai kawo. Duk da dukan da babba ke mata bata fasa faɗan ko kashe ni za ka yi ba zan koma ba. Babba ne ya je ciro wayar receiver ya zo ya nufi Mimi da niyyar ya sake dukanta don ya gaji da dukanta da hannu, tare da cewar, "A yau kuwa za ki bar mini gidana bayan na gama fasa miki jikinki da duka, don ban haifi ɗan da zai kasance ina faɗa yana faɗa ba." Mama ne ta tashi da sauri ta sha gabansa ta ce, "Ya isa malam Alhaji Buhari, kar ka kuskura ka ƙara taɓa mini ya, domin ba kai ka haifa mini ita ba, kuma baka taya ni naƙudar kawo ta duniya ba, haka zalika ba kai ne mahaifinta ba. Ka je ka sa marainiyar Allah a gaba sai jibganta kake kamar wata wadda ka samu jaka ko kuma wani ɗa namiji ɗan uwanka. To musulunci bai baka dama ka mata auren dole ba a matsayinta na bazaura." Umma da anti da suke gefe abin yayi mugun ba su mamaki ƙwarai. Anti ta kasa haƙuri ta miƙe tare da cewa, "Amma kam ke dai Fadima baki da kunya, baki da kara, yanzu sunan mijinki gatse gatse kike ambata sunan shi," tare da yi mata wani tsawa, tare da masa tsawa ya daina dukar miki yanki yanki baki a cike. Ai kafin ta ƙarisa abin da ta yi niyyar faɗa, mama ta ɗauke ta da lafiyayyen mari tare da nuna ta da hannu haɗi da cewar, "Ke dakata mara kunya, na kasa da ke ne balle ki ɗauka, da wanda ya ajiye ki nake yi." Anti da ta sha mari dafe kuncinta ta yi tana kallon mama cikin kiɗima. Umma kuwa nan take ta sake shiga taitayinta. Mai da kallonta mama ta yi ga babba da yake tsaye yana kallon mama da mugun mamakin abin takaici, inda ta ci gaba da cewa, "Ni za a faɗa mini wani zancen banza? Ni har za ka faɗa mini kara ko kuma wani maganan banza akan ‘ya'yana? To na gaji, na gaji, na gaji da abin da kake mini. Na gaji da jagorantar wannan zaluncin da kuke mini da kai da matanka. Matanka su yi mini, kai ma kai mini. To haƙuri na ya ƙare, kuma a yau ina mai tabbatar maka da cewa da Al'amin na duniya da haka bai faru ba.
Domin da Al'amin yana raye, ko cikin shege Maryam ta yi ba zai ƙi karɓa ba, zai karɓa ya rufa mata asiri, bare kuma ba cikin shege ta ba. Duk cikin ‘'ya'yanka ka faɗa mini akwai wadda kai ma auren dole ne sai Maryam? Duk cikin ‘'ya'yanka akwai wadda kake mata abin da kai wa Maryam sai ‘'yata, saboda ƙasa ta rufe idon ubanta. To na gaji da abin da kake mini, na gaji da abin da kake yi wa ‘'ya'yana. Ko da a ce ba ‘'ya'yan ɗan uwanka ba ne, yana da kyau ka mini kara a matsayina na matarka, ka musu kara. A karatu ka fifita ‘'ya'yanka akan nawa, a wajen buƙata ka fifita ‘'ya'yanka akan nawa, a wajen tarbiyya ka fifita ‘'ya'yanka, a wajen nuna soyayya ka fifita naka akan nawa, a wajen aurar da ‘'ya'ya ka fifita naka akan nawa. Yaya kake son na yi da rayuwata? Salon auren ‘'ya'yanka daban, salon auren ‘'ya'yana daban. Ka ɗebi ‘'ya'yanka kana kai su Saudiya, ka ware nawa. Shin ubansu ba shi da gado a dukiyan nan ne da kake ta fataka da ita? Ko kuma su ɗin tsinto su na yi a bola, ko kuma shegu ne su aka ce maka ba ‘'ya'yan sunna ba? Dukiya dukiyansu ne. Duk abin da kake yi kana tunanin bana sane ne? Ina sane, ina kuma sane da komai. Ni ba mahaukaciya ba ce kamar yadda kuke tunani ko kuke zato. Sannan akan wannan banzan Badarun kake yi wa ‘'yata wannan banzan doka, ka mai da ita baiwa, ka mai da ita jaka a gidanka. Sannan a halin yanzu ka zo kana nema ka sa min ‘'yata ta lalace ta shiga duniya saboda wannan banzan Badarun. Maryam kan ‘'yar ɗan uwanka ne ko kuma ba ‘'yar ɗan uwanka ba ne? Shin Maryam ita ne ‘'yar ɗan uwanka ko kuma Badaru? Tunda ka nuna ƙaunar Badaru, ka ɗauki son duniya baki ɗaya ka ɗora mishi, ka ɗauki ɗaya daga cikin ‘'ya'yanka da ka haifa ka aura masa mana in kana tunanin hakan zai haɗu. Akwai abin da Maryam ba ta maka? Duk cikin ‘'ya'yanka akwai mai maka ladabi da biyayyan Maryam? Tunda an yi ruwa ƙofar ɗakin kowa ta jiƙe, kowa yana da ‘'ya'ya. Duk cikin ‘'ya'yanka ka faɗa mini wace yarinyar ka ce take maka biyayyar da Mimi take maka? Duk da ka haifi ‘'ya'ya fitsararru marasa kunya, ka faɗa mini wanda take da ladabin da Maryam take maka. Amma duk da haka ka tsane ta, ka wulaƙanta ta, ka tozarta ta. Ban san abin da ta tsare maka ba, da kai da ‘'ya'yanka da matanka, da ‘'ya'yanka da matanka. Kun takura ma rayuwarta, kun ƙuntata mata. To duk wanda ya ƙara shiga lamarin Maryam a gidan nan, ya mata abin da bai gamshe ni ba, ba Maryam ba ‘'ya'yana, zai ga tashin hankali da masifan da bai taɓa zato ko tunani ba. Ka sani, akan takuran da aka yi wa Mimi, har yunƙurin kashe kanta ta yi, ka san da hakan? To Buhari, ka fita a idona. Duk ran da Maryam ta kashe kanta saboda takuran da ake mata a gidan nan, sai na ɗaure ka, na yi shari'a da duk wanda ya tsaya maka har kotun duniya. Kamar yadda ka sha faɗa cewar kake kuma nunawa a aikace cewar Mimi ba ‘'yarka ba ce, to ka tabbata Fatima da Maryam ba ‘'ya'yanka ba ne. Ni Fadime ina mai tabbatar maka da cewa Fati da Maryam ba ‘'ya'yanka ba ne, ‘'ya'yan Al'amin da Fadima ne, ‘'ya'yana ne da ni da Al'amin, saboda haka ba ‘'ya'yanka ba ne. Na ‘yanta ‘'ya'yana daga yi maka bauta da kai da shashashin matanka. Abu na ƙarshe da zan faɗa maka wadda gargaɗi ne na ƙarshe shine, kamar yadda ka ce Mimi ta bar maka gidanka, to za ta bar maka gidanka a yau, kuma tare da ni za mu bar maka gidanka. Dama saboda ‘'ya'yana na aure ka nake zaune da su, tunda ka kore ta babu amfanin zamana a gidan. Kama hannun Mimi ta yi tare da cewar, tashi mu tafi Maryamu, na ‘yanta ki daga bautan kowa a gidan nan. Sannan kuma a fitar musu da dukiyansu. Babba ya yi sakato tamkar an dasa shi a wurin. Jikinsa ya yi mugun sanyi, wata irin kunya ne wadda bai taɓa zaton akwai ta a duniyan nan ba yake jin ta kama shi. Ashe duk abin da yake wa Fadima tana sane. Lallai kam ya daɗe yana zaluntar wannan baiwar Allah da ‘'ya'yanta. Yau ta faɗa masa abin da wani bai taɓa faɗa masa ba, yau ta faɗa masa abin da bai taɓa tunani ba. Shi kansa bai san hujjarsa na nuna bambanci tsakanin ‘'ya'yansa da ‘'ya'yan ɗan uwansa Al'amin ba. Lallai mai haƙuri bai iya fushi ba. Yau Fadima ta zame musu horo. Ya san tabbas duk abin da ta faɗa gaskiya ne tsantsa.
Duk ‘'ya'yansa babu mai masa biyayyar da Mimi take masa, babu wacce take masa abin da Mimi take masa, kuma babu wacce ya yi wa auren wulaƙanci irin Mimi. Kuma wallahi bai san abin da yasa yake wa Mimi haka ba, bai san abin da yasa ya tsane ta ba. Ya san dai anti da Umma bai sai ya yi wa ‘'ya'yansu abin da yake wa Mimi ba, da an yi yaƙin duniya na uku. Muryarsa a taushashe ya ce da mama da take shirin fita tare da cewar, ban baki izinin fita daga gidan nan ba, daga ke har Maryam. Umma da anti suka juyo suka kalle shi cike da mamakin jin abin da ya ce, suka jinjina kai, domin sun ɗauka zai saki Fadima ne a yau nan take. Da ɗaya daga cikinsu ne da tuni ya sanda ta gida. Mama na fita daga ɗakin Babba ta tsugunnar da Mimi a bakin famfo tana wanke mata jinin. Jafar da ke gefe ya gama jin abin da ke faruwa, ya je buɗe kicin na firiza, ya zo ɗauko, ya ɗauko ruwa da na ƙanƙara ya miƙa mata, ta wanke mata jinin ya tsaya, haɓun ya tsaya, ta ja hannunta suka shige ɗaki, inda Jafar ya yi murmushi tare da cewar, jarumar uwa kenan, ta jure abubuwa da dama akan ‘'ya'yanta, lokaci ɗaya kuma ta ƙwatar musu ‘yancinsu. Nan ya dinga jin daɗi da farin ciki jin Mimi ta gama idda ce, insha Allahu Maryam matata ce. Ni ma dai hakan na ce. Wannan takaitacce kenan. Bayan ta yi sallar magariba, har magariba mama ta ƙi fitowa bare ta ɗora girkin dare, duk da cewa ita ce da girki. Anti ne ta fito ta je ta samu Babba har ɗaki, inda ta same shi ya rabka tagumi tana masa mitar cewa mama fa bata ɗora girki ba, me za su ba wa yaran su su ci? Ya ɗago ya kalle ta ya ce, ku da kuke da 'ya'yan ba sai ku je ku ɗora girkin ku ba su ba, sai ita da take da 'ya guda ɗaya ne za ku ce dole ita za ta muku girki? Saboda haka kar ku dame ni. Nan anti ta za ta riƙe haɓa cikin ranta tana jinjina soyayyar Fadima a gurin Baffa, wato duk abin da ta yi ba ta yi laifi ba kenan. Har marin da ta yi mata ma ala tilas ta fice ta je ta ɗora jalof ɗin taliya domin lokaci ya ƙure, kuma ita ce mai ƙananan 'ya'ya. Bayan ta gama ne tana gama komai girkinta, nan ta hana kowa, ta zuba wa Baffa kaɗai, ta zuba ta kai masa ɗakinsa. Shi kuma inda ya tambaye ta, kin ba wa Fadima ne? Ta harzuka har iya harzuka ta ce, ai bata shanye ni kamar yadda ta shanye ka ba, saboda haka ba zamanta nake ba, kai da take zaman ka ai sai ka nema mata. Ana cikin haka Umma ta shigo tana tambayar anti ina abincinta, ta ce ni ma dafawa nai da ni da ‘'ya'yana, ke ma ki je ki dafa da ke da ‘'ya'yanku, don ni ba baiwar ki bace. Umma ta ce, dakata, kar ki mini fitsara da rashin kunya, in ba haka ba yanzu zan wanke ki da mari, don na ga sai an mare ki kike samun nutsuwa. Anti jin hakan kuwa ranta ya mugun ɓaci, ta ƙara harzukowa suka fara cacan baki ita da Umma. Babba ya katse su da cewa, ko ku shiru ku bani guri ko kuma kowace ta tafi gidansu. Anti ne ta cije leɓe haɗi da cewa, dole zaka ce mu tafi gida mana, ita wacce ta ƙare maka zagi ɗazu ai baka ce ta tafi gida ba ta kwana lafiya saboda ta iya bin malamai da bokaye. Bayan fitar shi sallar isha'i ne, bayan idar da sallah sai da ya je sayo su Mimi da mama katuwar kaza da fura roba biyu, jin cewa ba su ci abinci ba. Lallai mama ta motsa kwanji kenan. Shigowa yayi, a lokacin da ya shigo anti tana alwala a tsakar gida, ta ga ledar da ya shigo da shi, kai tsaye ɗakin mama ya shiga. Ta miƙe za ta bi shi sai ta tuno da marin da ta sha a ɗazu, don haka ta koma ta zauna. Samun ta yi a zaune akan tirisita ita da daɗi suna kallo a tashar MBC 3, yayin da Mimi kuma tana nan a kujera mai zaman mutum ɗaya da tasbaha a hannunta tana dannawa. Bai ce musu komai ba, ya ajiye ledar akan kafar mama ya fita. Domin da ta ji ne ya tabbatar mata da cewar abinci ya kawo musu, kuma dama tana shirin tashi ta samo musu abin da za su ci kenan, domin yau jin ranta take sawai, abin da yake ranta shekara da shekaru yau ta amayar da shi. Don hakan ne ta ɗauko musu faranti da kofi, suka ci kaza suka sha fura, suka kulle ɗakinsu suka kwanta. Daga ita har Mimi ba su farka ba sai wajen asuba da take neman ƙurewa saboda bacci mai nauyi da ya ɗauke su. Su mama an samu nutsuwa, ai dole a samu nutsuwa tunda dai an raba zuciya da damuwa. Rayuwa kenan sai a hankali. Wanda kuma duka-duka na zo ƙarshen mataki na 12, wadda kuma ina sa ran a nan dai labarin idan aka kasa shi uku mun ɗauki kaso ɗaya kenan. Ta cikin kaso uku mun ɗauki kaso ɗaya. Za mu ci gaba da labarin kuma da yardan Allah a sannu.
Babba kwana yayi yana tunani, inda haƙiƙa a yanzu ya tabbatar da yayi kuskure ba kaɗan ba. Abubuwan da yawa Fadima da yawa, kuma babu wanda ya taɓa faɗa masa yayi ba daidai ba. Tabbas ya ci amanar Al'amini, ‘'Ya'yansa ƙwaya biyu ya kasa haɗawa a cikin nasa ‘'ya'yan da suke da yawa ya riƙe. Dole ne su Fati suna da gado a dukiyarsa tun da dai Al'amin ya mutu ya tattara abin da ya bari ya riƙe. Ko mama ma bai bata tumunin takabarta ba, su bai ba su dukiyarsu sun mora ba, su bai musu komai da shi ba. Dole zai san abin da zai yi akan dukiyarsu, ko bai ba wa su Fati nasu ba, dole zai sallami mama da nata tumuninta. Duka duka a nan zan huta, sai mu garzaya zuwa littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi da ban haƙuri na rashin zina da kuka yi kwana biyu. Dalilan suna da yawa, da sannu za ku je su.